Bismillahirrahmanirrahim. Mijinta ce. Babi na biyu. Sannu da zuwa Alhaji, Baba ya amsa kafin ya ce ni da Alhaji mai kuɗi ne. Nan da nan yanayin Baba ya sauya ya ce to bari in buɗe muku falo na mana. Ya ce mishi a'a izini ya ce in zo in roƙar mashi yana so zai shiga ya duba Gambo. To ai shi kenan. Baba ya sake faɗi cikin wani yanayi ya kuma wucewa ya shiga wurin shi. Har tsakar gidanmu Alhaji mai kuɗi ya shiga. Innata ta fito ta durƙusa tana gaishe shi. Bai wani tsaya wajen amsa gaisuwar tata ba, zuba mata ido yayi yana kallon ta. Sannu Faɗimatu, sannu kin ji, sannu da ƙoƙari. Shi kuwa Baba Yahaya yana gefe yana kallon shi. Shiga ciki, Gambo ta miƙe ta koma ciki. Suka kama hanyar fita waje. Yana cewa, Yahaya ba ka yi min adalci ba. Ka zalunce ni. Ka sani na kawo yarinyar nan inda ba za a yi mata adalci ba, bayan ka san komai. Amma duk da haka ka je ka haɗa ni da mahaifina. To ni ma na ce ban yafe ba. Ku haɗu ku rufan da duka tunda ita ma abin da ta faɗa kenan aka yi mata wannan zaluncin. Rashin jituwa mai tsanani ne ya shiga tsakanin Alhaji Mai Kuɗi da Alhaji Yahaya, sai da Malam Mai Babban Allo ya tsawatar. Mama ta shiga sakin maganganu masu zafi a tsakar gida, saboda ta ga Baba ya ɗau matakin daina duka sai dai kawai ya yi magana in an kawo ƙarar Inna. Ni fa kar mutum ya ga wasu guntayen iyayen shi marasa girma da sanin darajar surukantaka sun zo su ma Alhaji burga ya tsorata, ya yi zaton ko in ma a tsoracen nake. Ta taɓe baki ta ce, ko kaɗan ni ɗin nan a gidana rashin jini ne rashin tsagawa. Ba ka shigo sabgata ba ba ruwana da kai, amma kana doso ni da rashin mutuncin ka to kama ka zan yi in naɗa maka duka. Ba mai kuɗi ba ko mai dala ne ma ina daidai da shi. Inna ba ta ɗaga ido ta kalle ta ba balle ta tanka mata. Amma duk da haka ba ta tsira ranar a kan ruwan bunun ruwa tun da babu komai cikin shi sai ganyen ti. Mama ta ce wai Inna ta kwashe wa 'ya'yanta ita ta ba su ɗan ƙanƙani. Nan ta shiga zage-zage. Baba ya leƙo yana tambaya mene ne. Ta galla mashi uwar harara ta ce ai don ka ji ina cewa zan ba ta kashi ka zaburo ka fito, kana tambaya. Ko kana tsaye zan mata hakan don na gaji da irin cin kashin da ake yi mana a cikin gidan nan. Zan yi in gani ko ni ma za a yi min wuju-wujun da aka yi da kai. Ta zuba wa Inna ido tana mata kallon wulaƙanci. Ke nan 'yar gwal, ki zo gidan mutane kina masu rashin kunya.
Saboda iyayenki ba su maki tarbiyya ba, a taɓa ki su ce za su yi ma mutane iskanci. To ni ba Alhaji ba ce babu ruwana da iya shegensu. Maganinki zan yi, ba mai kuɗi ba a turo min mai babban allo in ya tashi zuwa kar ya zo da allon katako ya zo da na ƙarfe. Inna ta kasa haƙuri. A'a, me iyayena suka yi miki? In dai kan ruwan ti ne to ga shi nan na juye maki. Garin juya ruwan ti wani ya ɗalla a ƙafar Mama nan ta fusata wai Inna ta ƙona ta. Ta shiga ɗura wa iyayenta ashar. Inna ta juya ta shiga ɗakinta tana faɗin ki yi ta zage-zagenki. In kowa ya ji abin da kika faɗa ya sa ba da iyayenki kike ba, tunda kowa ya san su ya san ba mutanen banza ba ne. In ko Mama ta jawo ta tana tambayar ta na su waye ne banzan. Ba ta kai ga ba da amsa ba ta rufe ta da duka duk ta turmurmushe ta a ƙasa. Ta hau ta ta danne tana ta naushinta. Da ƙyar Baba ya ɗaga ta ya kai ta ɗakinta tana huci da zage-zage. Haka kawai ka je ka ɗauko masifa ka kawo gida ba dole in tsaya in yi maganinta ba tunda kai ka sa yana fitowa daga ɗakin Mama ya kai min maka, kafin ya daka min tsawar da ta katse min komai. Me aka yi da kike kurma wannan ihun kina neman tara min jama'ar unguwa a gida? Shiru na yi na bi Baba da kallo har ya shiga wurin shi. An daki innata an farfasa mata baki da hanci amma ina kuka ya make ni. Ya ce wai ba a yi komai ba. Na faki idon mutane na fita na bar gidan na taka da ƙafata. Har Makama Extension na gaya wa Hajiya Kubura abin da ya faru. Ta ce duka? To ba laifi zauna ki karya ki yi wanka ki sauya kayan jikinki. Sai ki koma gidanku. Na ce to ina dawowa na samu Inna cikin wani yanayi. Ko dukan da Baba ya yi mata dangin Inna suka yi ta kai kawo a kai da faɗin maganganu ba ta ji jiki irin wannan ba. Cikin zuciyata na ce, wato ba bambanci tsakanin dukan miji da na kishiya. Da yamma sai ga Baba Yahaya a gaban Baba, Mama ta yi wa Baba Wanki irin na babban bargo. Ko da ma can ta daɗe tana da cikinsa, don ba ta ambatar sunan shi sai dai ta ce mishi munafiki. Haka ba ta zuwa hidimar gidan shi wai shi da matan shi sun ci amanarta. Baba Yahaya na ganin haka ya juya ya fita ya bar gidan ya bar ta tana zage-zagenta, tana haɗawa da baban namu, har tana cewa tun da ya kasa ita za ta yi maganinsu. Wai tana nan tana jiran Alhaji Maikuɗi, za ta nuna mishi bai da wayo. Har Baba ya gaji ya fita. Mama ba ta gaji ba. Sai faɗi take yi kan kina fara ganin kishiya. Guda nawa aka yi mani, ke ce ta shida ke kika fi kowa, shafaffiya da mai, ki zo man gida ki gallabe ni ke ɗin banza. To zan tasa ki gaba, zan ga yadda za a yi ki yi zaman gidan nan. Sai dai ko Maikuɗi ne zai taya ki zaman ko? Ana haka sai ga Hajiya Kubura. Ina Ja'ira, Mama mara mutunci ce, to din kin daki Faɗima sai me? Sau nawa kika haife ta? Girman da take baki kina rainawa yau ya ƙara zubewa. Haka kuma ba zai hana ta sake haɗa shimfiɗa da mijinki ba, tsohuwar banza kawai. A fusace Mama ta fito ta cewa, ke ce kika zo ba ki turo mai kuɗin ba. Hajiya Kubura ta ce, ai sai abin da ya fi ƙarfina ne kike ganin shi. Ke kuwa ni ce zan yi maganin ki sakarya banza wacce uwar gidancinta bai amfani mijinta da komai ba. Tsohuwar da ta rasa masu zaunar da ita su gaya mata gaskiya. Ban san yadda aka yi ba sai na ga Hajiya Kubura ta yi jifa da gyalen da take yafe da shi. Kankace meye wannan tuni dambe mai tsanani ya kaure a tsakaninsu. Sai ji kake ɗiɗiɗim ɗim. Don kuwa dukkansu ma'abotan ƙiba ne. Sai dan kankace meye Hajiya Kubura ta kai Mama ƙasa tim. Abin da ya firgita gida gaba ɗaya. Habiba ta kasa haƙurin kayar da aka yi wa uwarsu ta sunkuto taɓarya ta zo za ta rabka wa Hajiya Kubura. Cikin kuskure da rashin dace sai kawai ta sake tuma wa Mama taɓaryar a gefen fuska da iyakacinta ƙarfinta. Habiba ta yi waje a kiɗime neman taimako. Hajiya Kubura na jin za su shigo ta yi maza ta ɗaga Mama da ke kwance jina-jina ta silale ta yi ficewarta. Ta bar Mama na wa maƙwabta rantsuwar alƙali ne zai raba su da Mama. Su kuwa sai faɗin abin kam bai yi daɗi ba, a gefe kuwa sai dariya Mama suke yi, don babu wanda bai san abin da gidanmu yake ciki ba ma. Jinya sosai Mama ta yi har da su zuwa asibiti, da su hoto. Duk rantse-rantsen da ta yi na ɗaukar mataki da zuwa kotu duk ya tashi a banza. Iyaka sake tashi babana ta yi da fitina wai an shigo har gidan shi an ci mutuncin iyalin shi bai yi komai ba. Kan haka har iyayenta suka zo suka sa Baba gaba. Ina jin shi yana mayar musu da yadda aka yi duka. Su ɗin ma ba su yarda da shirun da Baba ya yi ba, sun ce in yana haka a gidan shi ai sai a yi abin da babu kyau. Duk dai sun gaya wa Mama rashin kyautawarta kan cin mutuncin abokin mijinta da ta yi gaban mijin nata. Tun ranar kuwa ban sake ganin yunƙurin dukan Inna ba don Hajiya Kubura ta gaya mata in ta yi maki laifi ki faɗi amma duka tsakaninki da ita babu. In kuwa kika yi ganganci kika yi to zan maki irin wanda na iya. Don ba baiwarki ba ce matar mijinki ce irin amfanin da kike yi mashi irin shi take mashi. Ba kuma sai na ce miki yana son ta ba tunda kina ganin ta da ciki da goyo. Don haka ki yi kaɗan fitinarki ta raba ta da mijinta. Waɗannan maganganu sun sosa wa Mama rai, don har Baba ta riƙa nanatawa ya fi sau nawa. Ni ina Humaira ta je ne? Maganar da na sake jiyowa kenan daga cikin gidanmu wacce ta yi dalilin katse man tunani, na dawo kan abin da nake ciki. A lokacin baƙin ciki da takaicin Mama suka sake lulluɓe ni. Don kuwa kowa ya sani zan yi mu'amala da Mama ne kawai bisa tsoro amma ba don so da ƙauna ba. Wannan dalili ne ma ya sanya ni na zamo mai iya kwaikwayon Mama da al'amuranta duka babu wani abin da yake yin shi ɗabi'arta ne da na kwaikwayon shi. Ko a yanzu ma na shiga kwaikwayon maganar tata. Humaira, na'am, zo ga wanki, to na yi. Humaira, na'am, zo ga shara, to na yi. Humaira, na'am, zo ga. Mama kike kwaikwayo? Da iyakacin ƙarfinta ta yi min tambayar. Na yi maza na bar abin da nake yi cikin kaɗuwa na zuba mata ido alamun tsoro ya bayyana a fuskata. Habiba ce 'yarta da nake bi ta ɗakin Mama wata 20 ne tsakaninmu, abin da kullum Mama take nanata gaya min kenan. Duk sanda abu ya shiga tsakaninmu za ta jaddada min ko sada uwarta ta zo gidan nan ta samu Habiba na da wata 11, ke kuwa wata 9 daidai ta yi ta haife ki, don ko kamar a hannunta ta shigo da ke. Ba wannan bayanin ya zama dole in yi wa Habiba ladabi da biyayya irin wanda yake na 'yar uwata.
Tunda za ta aike ni ta sa ni aiki ta mani hukunci, ita kuwa innata ba ta isa ta yi mata ba. Ni har Suwaiba ƙanwar Habiba da ke ɗakin Mama wadda na girma da wata 9 dukana take yi, ban kuma isa in ce zan rama ba, sai Mama da Habiba su rufe ni su ce wai cin zalinta zan yi. Mama kike kwaikwayo za ki gamu da gamonki ke ma kin san saura. Ta yi magana cikin yanayin jinjina. Na zumbura baki na ɓata rai sosai abin da na yi ya ba ta haushi. Ta kawo hannu da nufin buge min baki nawa na maza na keɓe hannun nata tare da faɗin a'a mai na yi ban yafe ba. Ta yi maza ta sake kawo min bugun ni ma na sake cewa ban yafe ba muguwa kawai azzaluma. Ado ya leƙo cikin zaure Mama na kiran ku. Ado ƙanin Mama ne uwarsu ɗaya uba kowa da nashi. Ta ɗauko shi ne daga ƙauyensu ta kawo shi gidanmu, ita da Baba suka mai da shi gatan gidanmu saboda irin son da Mama take mashi. Lokacin da ya zo shi ɗin ba kowa ba ne face ɗan dogo yaro ɗan siriri ɗan baƙi, ɗan bagidaje-gidaje, kana ganin shi ka san daga ƙauye yake. Ko gajiya da aiki bai yi don ya saba yin wanda ya fi shi. In kuwa aka cika mashi kwano da abinci ya cinye shi tas, amma sannu a hankali aka wayi gari Ado ya murje, ya zama ƙosasshe, ya zama wankan tarwaɗa ɗan gaye. Ba za ka taɓa ganin shi ka gane bai daɗe da fitowa daga ƙauyensu ba. Kan ka ce mai har ya murje. Saboda ya samu ya ɗare kan dukiyar babana. Ba wannan ne abin da ya fi komai ƙona min rai ba sai irin zuwa gidanmu da ya yi da takardar shi ta kammala sakandire wacce ko kiredit ɗin da ake nema bai gama samu ba. Amma ya gyara jarrabawar a gidanmu ya tafi Fed Poly ya yi difloma ya sake dawowa ya shiga ATBU ya yi digiri. Amma gaba ɗaya 'yan uwana maza waɗanda Maman ce ta haife su suna zaune gida suna sakarci sun ƙi karatu, sun ƙi tsayawa kan al'amuran Baba. Komai na gidanmu Ado ne. Ya yi matuƙar shiga ran babana. Bai gajiya da yabon shi. Mutane da suka san gidanmu sun san Mama da ɗan uwanta Ado su ne babbar matsalar da babana ke fuskanta, amma ba rashin kasuwa ba. Sai dai Mama kullum na danganta matsalar kasuwar baban nawa da yawan aure-auren da take cewa ya yi, musamman wai auren shi na baya-baya, wanda aka rufe mashi ido ya yi ta kwasar dukiyar shi yana bayarwa. Tun farkon zuwan Ado gidanmu ba jituwa nake yi da shi ba, saboda bai taɓa shiga harkar innata ba, bai taɓa samun lokacin ɗaga ido ya kalle ta ba balle ya samu na lokacin gaishe ta. Haka nan 'ya'yanta bai mu'amala da su, iyakar shi Mama da yaranta. Ita ma Mama mai 'yan uwa da yawa ce sai dai ba wata mu'amala ta ku zo ku gani take da su ba, sai dai 'yan uwanta da ta haɗa uwa da su. Bisa wannan ne ma 'yan uwanta na uba ba kasafai suke zuwa mata ba, saboda komai nisan garuruwansu na ta yarda baƙuntarsu ta wuce kwana 3, sai ka ji tana cewa, sai da ka zama mutum ne fa ake neman ka, amma kana ƙarami mene ne ba ka gani ba. Muna shiga gida Habiba ta ce, kwaikwayonki take yi Mama. Kwaikwayo kamar yaya? Don buƙatar ƙarin bayani Habiba ta samu damar da ta tsaya bayani sosai da sosai na abin da ta tarar ina yi. Maman take wa iya shege? Baba ne ya ƙara yin tambayar. To masu saurare,